Rayuwa ce ta gaskiya wadda Shehu Abdulƙadir, Shehu Nasiru ya yi rayuwa da Shehu Abdulƙadir tsawon lokaci suna tare. Har Shehu Nasiru, Shehu Abdulƙadir ya zo ya yi wafati. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu bai rabu da ‘'ya'yan Maulana Shehu Abdulƙadir ba. Yana ci gaba da hidimta ma zuri'an Shehu Abdulƙadir, yana ci gaba da hidimta ma zuri'an Shehu Abdulƙadir, Maulana Shehu Nasiru kenan. Har Shehu radiyallahu ta'ala anhu, khalifa na farko na Shehu Abdulƙadir, sai da ya samu shekara 41 ko da 2 yana khalifanci a rayuwarsa, har kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa, har kuma Khalifa Man Sani ya zo ya hau khalifanci. Har a cikin halifancin Khalifa Man Sani sai da Maulana Shehu Nasiru ya shekara 3 ko 4 zuwa 5 kafin Allah ya ɗauki rayuwar Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu yanzu yana da shekara 1 da ɗan watanni 2 zuwa 3 da wafati. Da fatan abin da muka ji Allah ya ba mu sa'ansa, abin da muka yi kure a cikin bayanan da muka yi to Allah ya yafe mana, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu a ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya tabbatar da mu a cikin ɗariƙar, a cikin failar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. ‘Yan uwa, a wannan taƙaitaccen tarihi na Shehu Abdulƙadir da kuma waliyan Allah da suka shigo cikin wannan topic, muke fatan Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa rayuwarmu babu wahala a cikinta. Na wani sahabin Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, sahabin cikin sahabban Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, yana da wani sahabi a cikin addu'o'in da yake yi ma rayuwarsa, ko in an ce ya yi addu'a sai ya ce, ya Allah, Allah ya sa ƙarshen rayuwarmu. Shi wannan sahabi na Maulana Shehu Nasiru ana ce masa Malam Muhammadu Salihu. Yana addu'a yakan ce, Allah ka sa rayuwarmu babu wahala, kar mu wahala, kar mu wahalar. Kada mu wahala, kar mu wahala, a cikin addu'o'in shi. Kuma wannan addu'a da yake yi, Allah ya amsa masa wannan addu'a nasa, bai wahala ba kuma bai wahalar ba. Ma'anan wahala, ka zo ka wahala kafin Allah ya ɗauki rayuwanka, kai ta ciwo a rasa gane kan ciwon, ko kuma har ta kai ma lokacin da da a ɗaga a ije, sai an ɗaga sai an ije, ai ka ga ka wahala kuma ka wahalar. Don idan ba ka da ‘ya'ya masu kula da iyaye, to ƙarshe fa mutum yakan gwammace ne da gara ma Allah ya ɗauke shi ya huta. To shi bai irin wannan addu'a ba, sai ya ce Allah ya sa ƙarshen rayuwarmu kar mu wahala, kar mu wahalar. Kar mu wahala, kar mu wahalar. Kuma Allah ya amsa masa wannan addu'a nasa. Bai wahalan ba kuma bai wahalar ba, mu ma Allah ya sa kar mu wahala, kar mu wahalar. Yanzu kana kallo yanzu ‘ya'yan yanzu ba kowa ke son tsayawa ya kula da iyayen shi ba. Kulawa da rayuwar abin da ya shafe shi na duniya. To Allah kar ya jarabce mu da irin wannan. Muna gode ma Allah da Allah ya sa muka rabu da iyayenmu lafiya. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa Allah ya sa ya rabu da iyayen shi lafiya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai wannan jawabi mai suna Baye Inyass Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, Ƙofar Kibo Zaria. Da fatan kun saurari wannan topic mai suna tarihin Maulana Shehu Abdulƙadir. Allah ya bar mu da waliyan.